Ko makusanci, ballantana mai kawo agaji da zai kawo ɗauki ya agaza masa ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, gabanmu na ƙarfafa haka, bakunanmu na maimaita shaida akan haka. Mun kuma amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, rana ita yau mun yi kuɗuba a kan ƙasarmu a shekara 61, ƙalubalen da muke fuskanta da kuma fata na gari da muke da shi. A yau za mu ɗora ne akan haka ta hanyar mu dubi wa'annan ƙalubale da ke fuskantar mu a matsayin jarabawa daga Allah. Wato muna so mu fahimci yanda ake fahimtar jarabawa in ta samu bayin Allah. Farkon abin da ya kamata mu yi in muna so mu yi haka, sai mu fara da kallon rayuwa gaba ɗayanta. Ita rayuwa in ka fahimce ta, ko ta ina ka juya ta jarabawa ce. Rayuwa gaba ɗayanta Allah ya halicce mu ne don ya jaraba mu. Za mu fahimci wannan in mun fahimci faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa domin a tsakaninsu ya jaraba ku, ya ga wane ne ya fi kirki, wane ne ya fi yin daidai. Wannan jarabawa tana iya zuwa ta fuskoki daban-daban, amma sai malamai suka ce za a iya ɗaukanta daga fuskoki biyu: fuskar alheri da fuskar sharri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta mutu. Kana iya samo guda ɗaya wanda bai mutu ba a cikin waɗanda ka sani a baya? In ana hana wani mutuwa, ai da an hana masu daraja, da an hana irin su manzannin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin nan mutuwa. Amma tunda duk annabawa da manzanni sun mutu, kaga ba wanda ba zai mutu ba. Kowane rai, kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za kuma mu jarabce ku da sharri da alheri, dukkan su jarabawa ne. Amma ƙarshe, wa ilaina turja'una, ƙarshe za a mayar da gare mu, za a mayar da ku. Kaga wannan aya ta nuna mana dukkan abin da Allah ya halitta mana a rayuwa jarabawa ce. In alheri ka samu, jarabawa ce; idan sharri ne, jarabawa ce. Kenan za mu gane daga wannan aya Irin abin da muke gani yanzu mai tada mana hankali na kashe-kashe da garkuwa da mutane da fashi da matsaloli na tsadar rayuwa, wannan jarabawa ce, amma da abin da ba masu ba masu Allah ya sani ba masu a ce wannan abu yana faruwa a ƙasarmu. Abin da muke so shine Allah ya jarabce mu da alheri, amma babu yanda za mu yi, domin ba mu da dama mu ce wa Allah, "Don me kake jarabtan mu?" Ba dama mu tambaye shi, ba dama mu ce, "Don me za ka kawo mana jarabawa ƙasarmu kawai, baka kai wata ƙasa ba?" Ba dama mu gaya mishi haka. Me yasa ba za mu tambaye shi ba? Saboda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambayan Allah me yasa yayi kaza, amma su bayin Allah ana tambayan su. Don haka dole mu amince a matsayinmu na bayin Allah cewa Allah yana da daman ya jarabce mu, kuma gashi yana jarabtan mu. Kuma duk waɗannan nau'o'i na jarabawa da muke gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala daman yayi alkawari zai jarabce mu da su. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم رحمة من ربهم أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah ya ce ولنبلونكم, wato wallahi dole mu jarabce ku. Ba cewa yayi za mu jarabce ku ba, sai da ya rantse, ya kawo lamul ƙasam, ya ce la, wallahi sai mun jarabce ku. Kuma bai haƙura da rantsuwa ɗaya ba, sai ya kawo nunu taukidi, wala nabluwanna, ya ƙarfafa ya ce wallahi dole ne kawai mu jarabce ku bishai'in min alkhawfi, da wani abu na tsoro. ‘Yan uwa, ƙasar nan muna cikin tsoro, firgici iri-iri. Ba za ka gane haka ba sai idan ka tashi daga wani yanki za ka je wani yanki. Nan da ake muke Abuja da sauƙi, amma nan in ka tsallaka Abuja kawai kana shiga Niger, za ka shiga cikin abin. Har ana cewa akwai wata ƙaramar hukuma wajen ɗaruruwan gari ne ke hannun 'yan Boko Haram yanzu a jihar Niger. To kaga tsoro ne wannan. Mutanen yankin suna cikin tsoro, maƙotan suna cikin tsoro, banda sauran jihohi da ya ma kusa ya zama jiki. Sannan ga kuma yunwa, dama tare suke, ɗan juma ne da ɗan jimmai. In aka ce an samu rashin tsaro a ƙasa, mutane na cikin tsoro, to za ka ga ba za su iya zuwa gona su ɗauko amfanin gona in ma sun noma ba, kamar yadda yake faruwa a jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da wasu wurare. Manoma sun yi noman, yanzu su je su girbo ma bala'i ne. Kaga Allah ya jarabce mu, ga abincin ana kaka yana da tashi, in ya ɗan sauko sai kaga saukowar bata kai abin da ya kamata a ce an samu ba. A ce a kaka ana sayar da buhun masara 25,000, kaga ana cikin matsala, komai ya yi tsada. Sannan ga tawayar dukiya, kuɗi su zo su zama ba daraja. Na ga wata jarida a 1978, wata jarida ana kiranta Gaskiya Ta Fi Kwabo, a shekarar 1978 aka rubuta ta. A babban labarin jaridar Ake cewa tsada ta buwayi mutane, buhun gishiri ya kai ₦5. A babban labari fa, buhun gishiri ya kai ₦5, saboda haka tsada ta buwayi mutane a 1978. Ya? Yanzu ₦5 kuɗi ce ma tuku? Naƙasun minal amwali kenan. An tauye dukiyar, ta zama ba ta da daraja. Sannan wal anfus, da rayukan mutane sai a tauye su. Da sai mutum ya kai shekara 90 tukun za a fara tunanin ya tsufa, ba ƙwari. Yanzu ɗan shekara 50 mai ƙwari ba su da yawa. Haka ne? Kaga an tauye abin nan, rayuka sun yi rauni. Wasamarat, da amfani, ba wai kawai na 'ya'yan ice kaɗai ba, duk wani abu wanda yake iya ba da result, yake ba da wani amfani, sai a tauye shi, sai ya zama babu amfanin. Sawa'un gona ce kake shukawa ta fito da amfani, inda ake buhu 10 sai kaga an dawo ana yin biyu da ƙyar. Amfani ya ƙare. ‘Ya'ya in ka haifa da hutu ne, yanzu ƙarin ɗawainiya ne. Amfani na komai yana raguwa. Ilimi, da idan ka gama secondary school, kana kafin ka result ya zo an baka Lada. Akwai wata mota wai ita Lada, har muka sa mata suna Lada, ladan 'yan boko. To yanzu ba masu masters ma da ƙyar suke samun aiki. Amfani, an rage amfanin abubuwa. To amma duk da haka sai Allah ya ce kawa waɗanda suke da haƙuri albishir. Su wane ne masu haƙuri? Sai Allah bai bari ka ce ku ne ba. Ka san da an faɗi kirki an ce su waye masu kirki, sai shaidan ya ce ka ce ku ne, ko da baka da kirki. Amma su waye masu haƙuri? Sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda in bala'i ya same su sai ka ji sun ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce daga wajen Allah muke. Duk bala'in da ya sauko sai su ce mu kanmu tukun, ba ma wai bala'in da ya same mu ba, ba gonanmu da ta lalace ba, ba ƴan uwanmu da aka kashe ba, ba garinmu da aka ƙona ba, mu kanmu daga wajen Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, kuma gare shi za mu koma. Sai Allah ya ce waɗannan su suke da amincewa daga wajen Allah da tausayi, kuma waɗannan su ne waɗanda suke shiryayyu. Wannan aya, ‘yan uwa masu albarka, ta nuna mana asalin waɗanda suke masu imani nagari su ne waɗanda suke fahimta cewa rayuwa gaba ɗayanta ɗabi'arta ce dole a jaraba ka. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa. Wannan su ne asalin masu imani. Sannan kuma rayuwan nan tana bayyana maka jarabawa iri biyu, ko ta alheri ko ta sharri. Kuma masu imani suna gane cewa duk jarabawar da ta same ka, to za ka iya ɗaukanta ne. Duk jarabawar da Allah ya ɗora maka za ka iya ɗaukanta. Babu jarabawar da Allah zai ɗora maka wacce tafi ƙarfinka, domin shi Allah ya riga ya sa ƙa'ida, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa rai sai abin da za ta iya jurewa. Kuma ran nan tana da abu biyu, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Ladanta ne na abin da ta aikata na kirki, kuma zunubinta ne na abin da ta aikata mara kyau. Sai aka koya mana yadda za mu fuskanci jarabawa. Na ɗaya, Wata jarabawa tana zuwa ne saboda mantuwarmu, mun manta ba mu yi abin da ya kamata mu yi ba, shi yasa za mu fuskanci jarabawa. Misali, mutum ne aka ce zai yi tafiya, sai aka ce tayar gaban nan ta kafa ta tsufa, sai ya ce goban Allah yadda zan canja. Sai ya manta, ya kama hanya yana ta ɗora wa mota wuta, sai taya ta fashe, ya yi hatsari, ya karye. Yanzu me ya jawo masa wannan? Mantuwa. Wata jarabawar mantuwa ce take jawo mana. Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Allah, karka kama mu koda mun yi mantuwa, aw akhtana, ko kuma muka yi zunubi, muka yi da gangan. Allah, mun yi laifuffuka a ƙasar nan. Babu shakka jarabawar da take samun mu a ƙasar nan, wata tana samun mu ne saboda mantuwar mu, wata kuma tana samun mu ne saboda gangancin mu. Amma duk da haka, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allah, kada ka ɗora mana nauyi kamar yadda ka ɗora waɗanda suke kafin mu. Sannan rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah, kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Allah, wannan bala'i in ya wuce haka, Allah, ba za mu iya ɗauka ba. Allah, ka tsayar mana da shi haka. Allah, ka tausaya wa ƙasar nan, ka cire mata wannan bala'i. Ya Allah, ka tausaya wa sojojinmu da ake kashe su. Allah ya Ubangiji, ka ba su ƙwarin gwiwa su magance 'yan ta'adda. Ya Allah, waɗanda suke ƙoƙari a cikin gwamnati, Allah ka ƙara musu ƙoƙari. Waɗanda suke bacci, Allah ka farkar da su su yi abin da ya dace. Munafukan ciki, Allah ka mana maganinsu. Allah ka tausaya mana, wa'afu anna, Allah ka mana rangwame, wa ghafir lana, Allah ka yafe mana laifuffukanmu, warhamna, Allah ka tausaya mana. Idan mu ba mu da kirki, Allah ka tausaya wa 'ya'yanmu, Allah ka tausaya wa matanmu, Allah ka tausaya wa masu raunin ƙasan nan da ake daɗa wahalar da su. Allah ka tausaya mana gabaki ɗaya. Komai rashin kirkinmu, kai mai kirki ne, kar ka mana abin da muka cancanta. Allah ka mana abin da ka cancanta. Allah ka cancanci ka mana rahama, duk da cewa mu mun cancanci ka mana kowace irin azaba, amma Allah ka tausaya mana, ka mana abin da ka cancanta na rahama, ka tausaya wa ƙasar nan. Anta maulana, Allah kai ne majibancinmu, fansurna alal qaumil kafirina. Allah ka taimaka mana akan mutanen nan kahirai. Ka san ba kafiri kaman wanda ya ɗau bindiga yake kashe bayin Allah. Babu wanda ya kamata Allah ya taimake mu akan shi kamar wanda ya ɗau bindiga yana kashe bayin Allah, yana daɗa mai da ƙananan yara zawarawa, marayu, yana mai da mata zawarawa, yana ƙona gidajen mutane, yana kore arzikin mutane, yana mayar da masu shi su koma su zama babu shi. To idan mun fahimci wannan, mataki na gaba shine akwai buƙatar fa mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe wajen magance bala'in ƙasar nan. Ba aikin mutum ɗaya ba ne, aiki ne wanda kowa yana da abin da zai iya yi. Wanda bayi da komai da zai iya yi, ai yana da ƙyamatar abin a zuciyar shi. Ka ƙyamaci abin a zuciyarka. Wanda yake iyawa ya buɗe baki ya ce wannan hali da muke ciki a ƙasanmu bai dace ba, masu yi su daina, su tuba su bari, masu aikin hanawa su ƙara ƙwazo su hana, waɗanda aka ɗora musu su yi aikin hanawan suka ƙi su tashi su yi, waɗanda suke munafuntan al'umma a cikin gida suna ba wa 'yan ta'adda labari, in an san su a nuna su, a ce waɗannan informers ne. Ko baka san su ba, ai biri ya yi kama da mutum. Ai za ka ga wani shi ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a yake ba, amma kullum yana fitar da bandir ɗin sababbin kuɗi, Ina yake samu? Ba gulma ba ce, je ka tsegunta wa 'yan sanda ka ce ga wani can maƙocina kullum da sabon kuɗi kuma yana shiga jeji ya dawo. Me yake zuwa yi? Kai labari. Allah ya sauke. Wannan shine ma'anan wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaka wa juna wajen bin Allah da aikin tsoron Allah. Kada ku taimaka wajen zunubi da ƙetare iyaka. Ism shine zunubin da ya shafi haƙƙin Allah. Kar ku taimaki mutum in zai saba wa Allah. Udwan shine ƙetare iyaka ka shiga haƙƙin bayin Allah. Duk wanda yake shiga haƙƙin bayin Allah, kar ku taimake shi, kada ku bashi goyon baya, kada ku dinga kai man fetur cikin jeji wajen 'yan ta'adda su samu suna ciyar, suna azabtar da mutane. Duk abin da ya zama taimako a yanke musu har su zama cewa sun haƙura, sun dawo sun bi Allah. Kuma ya kamata mu yadda da cewa kamar yadda arziki yake iya zama azaba wani lokaci, ba shine kishiyar wahala ba? To haka kuma wahala ita ma wani lokaci takan zama alheri. In Allah ya yadda, wannan abu ƙarshensa sai ya haifar mana da alheri. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan bala'i da ya faɗa mana, Allah ka sa ƙarshensa ya zama alheri ga Najeriya. Allah ka sa ƙarshensa ya zama cin nasara ga Najeriya. Allah ka sa ƙarshen shi ya zama maganin waɗanda suke ɓanna a ƙasa. Kuma dole ne mu yadda cewa kasancewarmu na mutane masu imani, dole Allah ya jaraba mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammanin da sun ce mun yi imani sai a ƙyale su, ba za a jarabce su ba. Allah ya ce, walaqad fatanna allazina min qablihim. Ai haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke kafin su. Allah ya jarabci annabawa, Allah ya jarabci muminai, Allah ya jarabci waliyai, Allah ya jarabci bayinsa. Mu ba zai ƙyale mu ba jarabawa ba, amma mun fi so Allah ka jarabce mu da zaman lafiya. Ba ma son ka jarabce mu da tashin hankali. Allah, mun fi so ka jarabce mu da arziki. Allah, ba ma so ka jarabce mu da talauci. Gaskiya ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mutane an jarabci waɗanda suke kafin su. Don haka Allah zai fayyace, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah zai fayyace waɗanda suka yi gaskiya da suka ce suna da imani, kuma Allah zai fayyace waɗanda suka yi ƙarya da suka ce suna da imani. Don haka bayan mun yi imani, to kuma ya kamata mu san hanyar da za mu magance waɗannan abubuwa. Bari mu ƙarƙare da bayyana matakai biyar da ya kamata a ɗauka don magance waɗannan abubuwa. Mataki na farko, dole ne dukkanmu mu yadda cewa, mu fahimci cewa rayuwa cike take da jarabawa mara kyau da mai kyau. Na biyu kuma, dole mu gode wa Allah a duk inda muka samu kanmu. Duk da cewa muna cikin jarabawan, to daman sunna ita ce in ka ga bala'i ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. A kowane yanayi muke, mun gode wa Allah. Daka ina neman bawan Allah wanda zai iya cewa alhamdulillahi ala kulli hal. Ban ji ba. Kai baka faɗa ba. Alhamdulillahi ala kulli hal. Mun gode wa Allah a kowane yanayi muke ciki. Sannan kuma dole ne mu fuskanci waɗannan jarabawa da haƙuri. Mu yi haƙuri. Allah zai kawo mana mafita, amma sai mun yi haƙuri.
Na huɗu, wato shine mu sake alaƙanta kanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar mu yi imani da cewa shi kaɗai yake da mafita. Ai wallahi daga cikin matsalolin da suka sa wannan jarabawa ta daɗe bata fita ba, akwai ɗaukan matsayin Allah mu bawa bayin Allah. Ha? Ku tuna baya da bala'in ya dame ku, me kuka ce? Mu je wajen wane yana da magani. Ba haka kuka ce ba? Sai Allah ya ɗan rage muku bala'in, me kuka ce? Ce lallai shi kaɗai ke da magani. Maimakon ku ce Allah kaɗai ke da magani, sai kuka ce bawan Allah kaɗai ke da magani. To sai Allah ya dawo muku da bala'in, ya ƙyale ku da bawan Allah ya ga ya zai yi. Haka dole mu dinga neman gafarar Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba, mun yadda kai kaɗai ke da magani. Mu koma wajen Allah neman maganin nan, Allah zai ba mu. Na ƙarshe shine dole fa mu gyara kurakuranmu a ƙasar nan. Dole ne, matuƙar ba mu gyara kurakuranmu ba to ba za mu fita ba. Daga cikin manyan kurakuran namu akwai kiran bala'i da kanmu. Bini-bini a ce wannan jininsa ya halatta, wannan ya yi ridda, wannan lalata, wannan sai ya ba wa wasu dama suka ɗauki a to ai yanzu abin da za a yi tun da wa'yancan sun yi ridda, to shikenan bari mu ɗau makami mu yanka su. Ba shine zaka ga mutum yana kabbara yana yanka mai cewa la ilaha illallahu ba? To sai mun dawo mun gyara wayannan kurakurai, mun cire tunanin tarzoma da tashin hankali da tsanantawa bayin Allah daga zukatanmu, da kuma dawowa mai tarbiyar 'ya'yanmu su daina zama masu son tashin hankali. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka fahimtar da mu hanyar da za mu zauna lafiya. Allah, waɗanda ka ba wa shugabancin ƙasarmu, Allah ka nuna musu hanyar da za su mana adalci. Ya Allah, muna roƙonka, budget ɗin da aka yi wannan shekarar, Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa talaka ya gani, ko ba haka ba? Allah ya sa talaka ya gani a ƙasa. Ya mun daɗe muna jin labarin budget tun ana biliyan har an dawo tiriliyan. To tun ana tiriliyan 3 har an dawo yanzu 16. Kai yanzu aka sako tiriliyan 16 a ƙasa, in dai aka sake su yanda ya kamata, ai sai ka yi dariya 16. Allah ya sa mu gama lafiya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله
لا إله إلا
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا، ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، في خطبتنا الماضية قد أخذنا الحديث عن كوننا قد شاهدنا اليوم الوطني 61، وفي تلكم الخطبة قد تحدثنا عن التحديات والرجاءات. لنبني على ذلك، ينبغي أن ننظر إلى ما يجري ولماذا يجري. فإذا أردنا أن نفعل ذلك، ينبغي أن نعرف أن ما يجري في وطننا اليوم هو ابتلاء محض من الله سبحانه وتعالى. ذلك لأن الله سبحانه وتعالى جعل هذه الحياة كلها ابتلاء، لأنه قال سبحانه وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. دلت الآية على أن الحياة والممات، أي ما بين الحياة والممات، ابتلاء من الله. لكن الابتلاء نوعان: ابتلاء بالخير وابتلاء بالشر. وقد أشار الله سبحانه وتعالى إلى ذلك في قوله في سورة الأنبياء: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. لكن الشيء المهم هو أن نعلم أن هذا الابتلاء الذي نرى إنما هو من نوع الأول، نبلوكم بالشر. القتل شر، والغصب والنصب شر. بعضنا قد يفكرون أن يتساءلوا، بل بعض آخر قد يسأل الله سبحانه وتعالى: لماذا؟ لا، هذا حرام، لا يسأل الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى قال: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. لكننا نستطيع أن نؤمن بأنه ابتلاء من الله سبحانه وتعالى بالشر، لأننا عبيده، لأننا عباد الله، لا بد من أن يبتلينا، كما قال: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. دلت الآيات على أننا لا بد من أن نواجه الابتلاء من الله. وبعضنا يقولون لا نستطيع حمل هذا الابتلاء، وهذا نوع من الخطأ، لأن الله سبحانه وتعالى عندما ابتلى الناس فإنه عرف أنهم يستطيعون حمله، لذلك قال: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. إلا أننا نستطيع أن ندعو الله سبحانه وتعالى ونقول: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ونسأله أيضا ألا يحملنا ما لا طاقة لنا، ونسأله العفو واعف عنا، ونسأله الغفران واغفر لنا، ونسأله الرحمة وارحمنا. لماذا؟ لأنه هو مولانا، أنت مولانا. ونسأله أن ينصرنا على المفسدين، ونقول: وانصرنا على القوم الكافرين. لذلك يجب علينا أن نستمر بالدعاء دوما. وأخيرا، وجب علينا أن نعرف أن السبب الوحيد الذي جعل الله يبتلينا هو أننا عبيده وقلنا آمنا به. وقد سأل: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. نسأل الله ألا يجعلنا من الكاذبين. نسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين صدقوا. إلا أن هناك أشياء لا بد من فعلها، منها أن نصحح أخطاءنا إذا أردنا النجاح. نسأل الله أن يجعلنا من الناجحين.
All praise and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today, inshallah, we are going to build on our last sermon in which we discussed Nigeria at 61, challenges and hope. Today we are going to look at the challenges as trial from Allah subhanahu wa ta'ala. That is to say, we are going to discuss understanding trial. This is very important because the whole of life is trial. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, He who had created life and death, that He may try you, which of you is the best in character. The verse indicated that life, the whole of life, is a trial. And you know, life is of two kinds. There is a positive life and there is a negative one. In both the negative and the positive life is a trial from Allah subhanahu wa ta'ala. As Allah said in Quran chapter 21, verse 35, every soul must taste death. And we try you with evil and with good. So now, even if you are seeing some goodies in life, that is a trial. And when you are seeing some bads in life, that is another trial. But the issue here is about Negative trial as we are witnessing in Nigeria. But what I want you to do first is not, don't ask Allah, why is He trying us? Because Allah subhanahu wa ta'ala said He will not be questioned as to that which He did. Allah will not be questioned as what He does, but they will be questioned. We are going to be questioned. But Allah will not be questioned. And another thing I want us to understand is Allah subhanahu wa ta'ala is able to try us with different kind of calamities, being it hunger or whatever. Because He said in chapter 2 that, "Be sure we shall test you with something of fear and hunger, some loss in goods and lives, or the fruits of your toil. But give glad tidings to those who patiently persevere, who say, when afflicted with calamity, 'To Allah we belong and to Him is our return.' They are those on whom discard blessings from Allah subhanahu wa ta'ala. They are those whom descend blessing from Allah subhanahu wa ta'ala and guidance. Another thing we ought to believe that is that calamity, we are able to absorb it because Allah subhanahu wa ta'ala will not task somebody beyond his scope. Allah said in Baqarah that لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. But we beg Him to ease things for us. Another thing we must understand is that we must help one another in curtailing this calamity.